A daidai lokacin da ake ganin harkar fim ta shiga wani hali a rashin tabbas dangane da harkar kasuwanci, sai ga shi jaruma Rukayya Dawayya ta shirya wani gagarumin fim wanda ta kashe masa miliyoyin kuɗi a wajen aikinsa. Wannan ya sa mutane suke yi mamaki yadda Rukayya Dawayya ta kashe wannan maƙudan kuɗaɗe domin shirya wannan sabon fim mai suna Ummi Sambo. A hirar da Rukayya Dawayya ta yi da wakilin jaridar Dimokuraɗiyya ta ce duk masu mamaki yadda ta kashe kuɗi a wannan fim mai suna Ummi Sambo to ba su san wace ce Rukayya Dawayya ba. Domin kuwa wannan fim mai suna Ummi Sambo sabo ce a kamfanin Dawayya, amma irin aikin da aka yi mata ba sabuwa ba ce. Jaruman ta ƙara da cewa fim ɗin na karantarwa ne akan mata masu su yi aure. Daga mutum ya zo wurinsu sai kawai su ce ya fito a yi aure. Jaruman ta ci gaba da cewa isar da saƙon fim ɗin ne a gabanta. Ta sake kira ga jama'a masoyanta taya ta da addu'a domin samun nasara akan fim ɗin da ta shirya. Ku danna subscribe domin samun labarin Kannywood da ɗumi-ɗuminsu.